Bismillahir Rahmanir Rahim. Manal. Babi na 152. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Sai da ta fara yoma Maimun sannan ta shigo yi ma Amira da Najima da aka kawo nan sashin Manal don a nan za su yi shiri. Ya subhanallah. Jama'a, kun ga amaran kuwa? Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuwa za mu ɗora. Na ce kun ga amaran na babban yaya da yaya Fauzan kuwa? Awo. Ita fa amarya ko ta gunki ce daban take mutane na. Matuƙar kyawu sun fita da fitarsu. Dogayen rigunansu na les ne zane iri ɗaya. Sai dai kowanne da kalan nashi. Manal ta saka su a gaba da hotuna da tsokana har da bidiyos. Mai kwalliya da ke musu dariya ta ce, "Ake ma yanzu zan matse ki ne miki tunda dai baki gama amarcin ba." Da sauri Manal ta ce, "A'a, an rufa min asiri, ga amare nan sababbi fil a leda. Ai yau babban yaya da yaya Fauzan na da bidiri." Ta ɗaga masu Najima gira. Gabaki ɗaya sai Najima ta ji ta sake tsorewa. Dama yaya Fauzan dai ya rikita mata lissafi. Dan tun jiya ma da ta biya masa ba zai ɗaga mata ƙafa ba. Dan shi fa fitowa ya nuna mata a matse yake. Ba dan har da iyaye a wanda ke tare da ita ba. Allah babu abin da zai sa ya barta ta sani. Ita dai Ummu bata sake cewa ba tun da ya tura mata wannan BN ɗin. A jiya period ɗinta ya ɗauke. Wanda ta ta addu'ar ya fi haka kwanaki, amma addu'ar ta bata karɓu ba. Dan ta fara tun kwanaki 2 kafin a kawo ta. Ita dai Hajiya Amira da sauƙi. Da yake shi babban yaya babba ne yana ɗan fuskewa. Dan tunda ma aka kawo ta gidan bata gan shi ba sai yanzu ne za su haɗu. Sai waya da ya kira ta suka yi jiya da daddare. Kuma gaisuwa ce da ‘yar fira sama-sama don har yanzu bata iya sakewa da shi sosai. Mai kwalliya na fita bayan ta ma Manal ‘yar kaɗan a fuskar ta, Najima ta jawo hannun Manal ta zauna da ita a tsakiyarsu. Idanuwanta na cikowa da ƙwalla ta ce, "Dan Allah Manal, ba rashin kunya ba, ki faɗa mana da wuya ko? Wallahi ga baki ɗaya a tsoranace nake. Dan yaya Fauzan ya ce na ma shirya babu ɗaga ƙafa. Har ba na son yau a yi buɗar kan nan." Dariyar mugunta ce ta zo ma Manal. Ta dake da ƙyar tana kallon Amira da ita ma ta zabga tagumi. Ce musu tai, "Kai dan Allah ku kwantar da hankalinku, babu fa komai." Amira ce ta yi sauri ta ce mata, "Ki daina cewa babu komai Manal, ke fa har ɗinki aka yi maki kika sha jinya ta kwanaki." Ya ee da ke ƙaramin su fa kenan. Ta bakin Najima, Allah ko ni ba na son a gama bikin nan yau sam. Yanzu kam kasa haƙuri Manal tai ta shiga kwasar dariyar mugunta fal a ranta. Sai da ta mai isarta ta ga suna shirin kuka sannan ta tsagaita. Wata dariyar na ƙoƙarin zuwar mata ta kare bakinta da hannu tana faɗin, "Shikenan, na bari na bari. Kun san Allah ku kwantar da hankalinku, insha Allahu babu abin da zai faru sai alkhairi. Sannan ku auna shi fa bestie saurayi ne mai bishiyar sa bai bi ni a hankali ba. Amma su babban yaya sun san komai, insha Allahu za su bi ku a hankali." Sai kuma ta kwashe da dariya tana miƙewa ta ce, "'Yan iska, kuna son soyayya amma kuna tsoron first night. Ayya wasu za su sha kuka yasin." Rigirgen ɗaukar fulo Amira da Najima suka jeho mata. Nan ta fice da gudu tana dariya ta ba tare da ta lura da AA ba. Sai da ya kamo ta ya riƙe sannan. A ransa faɗi yake yi, "Ni ɗan Aliyu da Fatima na ga ta kaina. Ya Rabbi, in dai da wannan cikin da muke hasashe, Allah ka bashi kariya daga ɓare-ɓaren bestie." A fili kam kallonta yake yi tana dariyar ƙasa-ƙasa kanta a jikinsa. Don ko ta so ta tsagaita tuna yanda idanuwansu Najima suka yi zuru-zuru sai ta ji wata ta zo mata sabuwa. Kama ta ya suka haye sama har cikin bedroom. Nan ya zauna tare da zaunar da ita a jikinsa yana kai yatsansa biyu akan goshinta. Hannunsa ta ture tana faɗin, "Na ce maka ban da lafiya ne?" Murmushi ya ce mata, "Bestie, alamomin haka na gani a tattare da ke. Wannan dariya ai ba ta kama da ta lafiya ba sam." Murmushi dai ta ce masa, "Ba za ka gane ba bestie. Najima da Amira ne suka ban dariya wallahi. Kaga idanuwansu kuwa kwala-kwala, Najima har da hawaye, wai yaya Fauzan ya ce ta shirya babu ɗaga ƙafa." Eh ya ji gulma ya ce mata, "To shirin me kuma kamar wasu masu tafiya yaƙi?"
Labari kaf Manal ta kwashe ta bashi yanda suka yi da su Najima. Sai ga AA yana dariyar shi ma. Cewa ye, ai yaya Fauzan ɗin nan da kike ganin sa A ɗin kansa ne. Amma bestie, wannan dariyar ai mugunta ce. Sosai ta kuma ƙyaƙyatawa ta ce masa, ramawa ne ai. Dan baka san irin sharrin da Najima ta dinga min a waya ba ne. Amira ko idan momi, wato Hajiya Shuwa, idan ta zo saka ni a cikin ruwan zafin nan biyo ta take dan kawai ta tsokane ni. Har gwada irin yadda take tafiya take yi. Ai ban ma yi musu komai ba sai gobe idan Allah ya kai mu. Allah ya sa shi ma babban yaya kada ya ƙyale Amira. Murmushi AA ya girgiza kansa, sai kuma ya sumbaci labbanta da ya kyau sosai. Ta san ƙarshen zancen, don haka ta tura masa labban ta ce masa, na ma san ba za ka bar ni ba, shanye kawai. Kanta ya dungure sosai da murmushi ya ce mata, Allah kin ga wajen bacci na yarinyar nan. To na bar miki, ai ya miki kyau sosai.
Sosai aka shirya wajen lunch ɗin yayi matuƙar kyau. Maza na dawowa sallah azahar aka fara kwasar mutane don ba a son a African time sam. Eh, ya ɗauki babban yaya da Amira. Manal na a kusa da shi. Da haka babban yaya ya kama kansa. Ya dai riƙe hannun Amira shi ma ta yadda su AA ɗin ba za su lura ba. Fauzan kuma arke ne, shi ma Nuwaira ce a kusa da shi. Nan kan babu kunya Najima na shigowa Fauzan ya runguma a barsa. Sai da Nuwaira za ta shigo ya sake ta amma hannunta a cikin nashi. Harke na son ya yi tsokana dole ya shanye saboda dai Najima ya ce. Ai da kunya a raka baƙo ya ruga ko? Amir ma wani cousin ɗinsa ne ya ɗauke shi shi da Maimun ɗinsa. Shi kam ai sai da ya shanye lipstick ɗin nan ta sai ya samu nutsuwa. Cousin ɗin nasa na ta masa dariya da faɗin, ɗan iska a gabanmu babu kunya? Amir ne kai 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 ya ce masa, in kun ji haushi ku ƙaro kuma ko baby. Yi maganar yana rungume Maimun a jikinsa. Ita dai kunyar duniya ta ishe ta sai faman sinna kai take yi. Dan abu ne da bata saba da shi ba sai dai ta gani a fim. Duk da kasancewar family ɗinsu ana karatu mai zurfi, iyayensu tsaye suke akan tarbiyyar su. Don ko namijin family ɗin Darma sai dai yayi iskanci a ɓoye, amma wane mutum? Balle su mata da dukkan motsinsu akan idanuwan iyaye da yayye da kawunnai yake. A mota su Manar suka bar su babban yaya. Sai lokacin ya rungume Amira a jikinsa, ajiyar zuciya suka sauke a tare. Murya a can ƙasan maƙoshi ya gwargwaɗa mata abu a kunnenta. Kunya ce ta wani irin da baibaye ta. Dole ta cusa kanta a ƙirjinsa tana murmushi. Shi ma murmushin yake yi, zuciyarsa da jikinsa na masa wani irin sanyi ƙalau. Bai sake ta ba sai da aka yi knocking ɗin glass ɗin motar. A hankali ta zame jikinta ta mai da kanta gefe, shi kuma ya gyara zamansa kamar komai bai faru ba. Uncle Najib ne ya duko suka ɗan yi magana. A can ma dai Fauzan su Arke na fita ya matse Najima. Dan shi yanayin da yake ciki kan ba a magana. Abinka da ba a samu available sai an sha damba da Hajja Nibras. Ita ko Najima ga ta a tsorace amma soyayya ba ta barin ta yin musu. Don haka yake samun na morewa yadda ya kamata. Sai da ya gama kintsa komai sannan suka fito. A musu rakiya har wajen zamansu da aka tsara yadda ya kamata. Babban yaya da yaya Fauzan a gefe da gefe, kowanne da amaryarsa. Sai Amir a tsakiya da tashi amaryar shi ma. Kowannensu akwai tazara tsakanin kujerun zaman nasu don has flowers aka saka ma. Sosai tsarin yayi yadda ya kamata. Iyaye da 'ya'ya abokai su ma nasu wajen zaman duk a tsare. Dan ɓangaren iyaye mata daban, haka ma maza daban. 'Yan mata daban, yara daban, samari daban. Sai aka saka masu aure a tsakiya da matayensu irin su AA kenan. Wajen ya ƙawatu kuma ya tara jama'a yadda ya kamata. Abinka da auren mutum shida. Dan ma family ɗin ya kasance ɓangare biyu ne kawai. Sai dai kowa na da dangin uba da na uwa. Akwai abokai, akwai abokan aiki, akwai gayyar soɗi. To mu dai ni da mutane na kowa ya san ba gayyar soɗi ba ne mu masu karatu da masu sauraro. An fara gudanar da addu'a ga ma'auratan sannan aka fara abin da ya tara mutane. Biki ne irin na masu aji, babu hayaniya, babu tarzoma, babu juya kaji da lemuka a leda. Komai yana tafiya a natse kuma cike da armashi.
Mawaƙa sun yi wasa yadda ya kamata. An kuma ci an sha an gode ma Allah. Amare sun sha liƙi su da anguna. Dan Amir da Yaya Fauzan sun sha rawa. Babban yaya ne dai ma bai miƙe ba. Amma sai da AA ya bi shi har wajen zaman sa ya liƙe shi da dollars. Ba ƙaramin wasa da kuɗi aka yi a wajen nan ba. Manal da AA kamar waɗanda ba su san ciwon dola ba. Yanda yake zaro ta a aljihu haka take zura hannu a aljihunsa ita ma ta zaro ta farke. Hatta Ummu da Ami haka ta bi su har inda suke ta musu liƙi. AA ko ya taya ta kuwa. Takaici tamkar zai kashe su Hajiya Basariya. Sai dai babu damar magana sai tsaki a zuciya. Dama Manal dan su ta hakan ‘yar ƙunar baƙin waken. Saƙonta kuma ya isa yadda ya kamata. Ku ce min ina ne Biras da Saki ba manyan mata. Suna gida abinsu ba su zo ba. Duk da Saki ba ta yi niyyar zuwa don ita irin matan nan ne da ko abu na ƙona musu zuciya. Sun fi so su gani ƙuryan ƙuryan. In ji Aisha ɗan Kano, Allah ya gafarta mata da iyayenmu baki ɗaya. Sai da Hajiya Turai ta tsawatar mata sannan ta haƙura. Mami ma da yau bata zo ba. Mami ma dai yau bata zo ba don abubuwa sun fara kacame mata, ta tabbatar za ta iya tona ma kanta asiri a wajen. Maman Sahiba da Nuratu ma dai yau da yake abin su aka taɓa ba su zo ba, suna tare da Sahiba suna ta kullawa da kwancewa a gida. Alhamdulillah, biki ya ƙayatar yadda ya kamata. Ba a gajiyar da kowa ba, ba a takurawa kowa ba. Anguna da amare sun zuba capacity yadda ya kamata. Ko kafin ka ce mai wannan shagalin ya zama on top a wannan rana. Ta ko'ina shi ke kaiwa da kawowa a yanar gizo. Ƙarfe 4 aka tashi. Mazan ne kuma suka fara fitowa domin sallah. Sai da suka dawo aka fara kwasar mutane isuwa gida. Matan ma na zuwa babu zama, kowa burin sai sauke sallar da ke kansa. Manal tun da ta idar da sallah take gyangyaɗi. Amma ta daure don ta ciye ko me za a yi ba za ta kwanta ba sai an yi buɗe kai da ita. Aiko ta ga buɗe kai don ta ci wuya. Ciwon kai har jiri ne ke kwasarta don masifa, ita dai ta dage sai da aka yi buɗe kan nan da ita. Yadda ta saka ma Najima da Amira kuɗi har sai da ya zama na abin magana a dangin mami. Al'amarin kam ya girgiza mamin matuƙa. Har sai da ta kasa dannewa ta ɗora zagi da faɗin ai Ajwat ɗin zai zo ya same ta ne. Dan ta san daga aljihunsa kuɗin ya fito. Dama ‘yan uwan nata na ta hirar ɓarnar kuɗin da AA suka yi shi da Manal a wajen taron. Allah sarki. Sai dai abin da mami bata sani ba, kuɗin da Manal ɗin ta tanada akan bikin sa Amira sisin AA babu a ciki. Tana da kuɗaɗenta na kyaututtukan da ta samu a bikinta a cikin akawunt shaƙe. A haka ma ta ba ma Ammi da yawa. Dan bayan bikinta sai da ta tura ma Ammi, ta tura ma Didi Shahida da Didi Amal. Har ma da su Walid, hatta ne na da 'ya'yanta kowa sai da ta bashi. Kai har su Ziza ƙawayenta ma bata manta da su ba da Amra. Wanda suka rage kuma ba wani abu take siya ba. Daidai da katin waya wannan da data babban yaya ya Fauzan AA duk sama da suke. Kawai sai dai kawai ta ga an turo mata.
Hajiya Basariya kanta sai da ta ji kamar ta zauna ta yi kuka. Don ji ta tamkar su rako mata duniya su kam. ‘Yar ƙaramar yarinya take irin wannan kyautar kuɗin babu ko gizo. To, oho dai. Su dai dangin Darma sun ji daɗin halin girman da Manal ɗin ta nuna ƙwarai da gaske. Ana gama buɗar kansa Amira aka shiga gidan Hajiya Shuwa aka kai Maimun. Su ma sun yi rawar gani don kuwa kowa ya san Katsinawa da kara. A wajen gara dai ba baya ba, ba a magana, sun wuce tsara. Darma family sun shaida hakan kuwa su ma. Don gaskiya su Hajiya Shuwa su ma sun yi ƙoƙari kamar yadda su ma suka yi nasu ƙoƙarin akan na Maimun. To ai fa da kama kama su Amal suka kai Manal sashinta don juwa take gani matuƙa. Hankalin AA ya tashi sai da aka kira Arki ya duba ta. Ummu ma tana ta faɗa. Dan dama ga baki ɗaya hankalinta ya rabu, wani akan buɗar kai wani akan Manal. Dan ta san wannan rashin kwanciyar za ta iya zame mata damuwa. Ita kanta Ammi da ta san yanayin duk inda Manal ta idanuwan tana kanta. Daga baya kuma ta ɓace mata. Arki ya ce su kwantar da hankalinsu, da ta yi bacci za ta tashi normal. Rashin yin baccin ne ya kawo mata juwar. Don haka ya ce AA ya kama ta ta yi sallah ta yi wanka don in ta kwanta da wuya ta tashi a kusa. Maybe sai dai da asuba.
Haka ɗin kuwa aka yi. Bayan fitarsu da kansa ya kama ta ta yi wanka. Ta yi sallah daga zaune ya bata fresh milk ɗin da ya ta shan fama sosai. Shi kanshi bai ƙara leƙa wajen batun da ya dawo daga sallar isha'i. Kajin da ya niyyar fita ya siyo masu babban yaya sai oda ya yi. Da aka kawo ya fita ya amsa ya danƙa ma Arke. Dan ya ce babu shi a ‘yan rakiya. Nasu Ummu da su ma ya siya musu ya je ya kai musu ita da Ammi. Ita ma mami ya aika mata ya wuce sashensa. Aiki ya zaman yi a kan gadon kusa da Manal da ke bacci mai nauyi sosai. Lokaci-lokaci yana kallonta, musamman idan ta ja numfashi, don ƙwaƙƙwaran motsi dai ba ta yi. Dariyar da ta dinga yi ɗazu ta mugunta ce ta faɗo masa a rai sai ta murmushi. Wayarsa ya ɗauka ya rubuta saƙo ya tura ma Yaya Fauzan yana ciskan leɓensa. A ɓangaren anguna su babban yaya kamar yadda aka saba su Baba Sardauna sun zaunar da su sun musu nasiha mai girma da nuna musu bambancin auren farko da na yanzu. Da a baya haƙƙin matan nasu ɗaiɗai ne a kansu, yanzu kam su biyu ne. Nuna adalci ko rinjaye a ɓangare ɗaya babban damuwa ce a rayuwarsu ta duniya da lahira. Dole ne su zama jarumai wajen tsayawa a kan ƙafafuwansu a matsayin mazan ƙwarai a tsakanin matan nasu. Su zama masu adalci kuma masu haƙuri da juriya. Don ajiye mace fiye da ɗaya ba na ragon namiji ba ne. Kar ka wulaƙanta matarka ta farko don ka ƙara aure. Kar ka wulaƙanta wadda ka aura daga baya saboda wai uwar gida. Kalmar uwar gida da amarya kalma ce ta al'ada. Addini yana kallon su ne da sunan matanka kawai. To kuma kowacce tana da haƙƙi a kanka. Da in dai ka gagara saukewa to fa ka shirya amsar sakamako a inda ba a neman yafiya. Haka zalika kuma ba a karɓar tuba don lokaci ya gama ƙurewa. Da ƙarshe suka yi musu addu'a sosai mai kuma ratsa jiki da ɓargo kafin suka yi sallame su. Suna fitowa babban yaya ya gudu. Dariya su Uncle Najib suka sanya. Dama shi da Uncle Suleiman yayan Arke ne masu rakiyar tasa. Yaya Fauzan kawai aka yi marakiya. Babu kowa dai a sashin kuwa ta ɓangaren Najima dai. Ammi da kanta ta tattaro su. Wasu ka koma sashin Manal, wasu suka zo nan sashin Ummu. Ita ma Nabras ɗin kasancewar duk 'yan gari ne wanda ke tare da ita sun ware. Sai mutum biyu a tare da ita da momin da ta ce su zauna su kwana. Dan ana gama buɗar kai sai Nabras ɗin ta tsinci kanta a wani irin tashin hankali tana kuka.
Ina masu cewa mun yi amfani da magungunan gyaran breast kala-kala amma duk ba mu dace ba. To ku share hawayenku. Mun zo muku da mai tula-tula na ruwa, sannan akwai na ƙwaya wato na haɗiya, duka kuma na gargajiya ne. Kar ku ji na ce ƙwaya ku yi tunanin na bature, a'a, namu ne na gargajiya. Saboda a ɓangaren magungunan gargajiya an samu ci gaba kala daban-daban. Mu ma yanzu muna iya sarrafa magungunanmu na gargajiya su zama cikin sauƙi wanda za ka iya haɗiya. Don haka mai tula-tula za ki iya siyan na ruwa ki sha abinki, za kuma ki iya siyan na ƙwaya ki dinga haɗiya cikin sauƙi. Saboda akwai wanda suke cewa suna son amfani da sabaya amma ba sa shan madara ko zuma. Don haka wannan mai tula-tulan ya zo da sauƙi kuma cikin sati 2 kacal za ki zo ki yi wa Hajiya Mira godiya. Kun san ba na kawo muku magungunan da ban yarda da ingancinsu ba, sai an gwada na tabbatar, domin ku mata a koda yaushe na Hajiya Mira ne. Ga masu buƙatar mai tula-tula na gyaran breast, sabon magani daga kamfanin Mirabi Herbs, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 08163923333, wato 081 6392 3333, ko kuma 08142800199, wato 081 42 80 0199, ko ka kira 07068558096, shi ne dai a Turanci 070 68 55 8096.